Ina mamakin ta yadda wai mace dan namiji ya kasa biya mata bukatunta sai ta riƙa gaba da shi, wanda shi fa ba danginki ba ne. Ina mamakin ta yadda mace ba za ta yi gaba da 'yan uwanta ba ko iyayenta ko danginta, kasancewar sun kasa tsayawa a cikin rayuwarta su taimaki rayuwarta su biya mata dukkanin bukatunta, sai ta zo tana gaba da saurayi. Ina mamakin ta yadda mace ba ta iya yin tunanin cewa shi fa babanki da yake talaka ya riga ya gama buga nashi game din na wannan rayuwar. Ina fatan kina fahimta, saboda ita wannan duniyar da kike ganin ta an halitta mu ne akan kowa ya zo ya iya abin da zai iya yi ya mutu. Maybe babanki a ƙoƙarin da ya buga ya auri mata huɗu, ya haifi 'ya'ya 30, ya auri mata uku, ya haifi 'ya'ya 25, ya auri mata biyu, ya haifi 'ya'ya 17, 18. Shi iya ƙoƙarin da ya zo zai iya yi kenan. Kin tashi gidan ku yadda irin da ƙyar kuke samu kuke sarrafa rayuwa. A sai ki ce shi wannan yaron da yake zuwa wurinki wai shi a dole shi shine zaki jingina ma jikinki, shine dole zaki riga dora ma hidimar 50,000, 100,000. In bai yi ba sai ku kama gaba, sai ki riƙa mai kallon matsiyaci. Kin manta da matsiyatan da suke a gidanku, yayyanki wanda ba su iya yi miki komai, iyayenki wanda ba su iya yi miki komai. Sun haife ki ne dama don ki zo ki ɗora rayuwarki a jikin wani. Shi fa so yake yi ya gina rayuwar shi, ya canja rayuwar shi, ya daina yin rayuwa irin ta babanki. Kin gane ko? So yake ya gina rayuwar shi.
Wallahi bro to bro, ka bani dariya fa sosai. A kwance ma nake na ce sai na yi wannan bidiyon. To ka bar musu abin su mana, ka bar musu kayan su mana, waye sa ka dole sai ka je ka kula ɗiyan mutane? Kana fama kai ma da rayuwarka, kai ma ai baka da kuɗin. Eh, ka san kai ma ɗan gidan Malam Shehu ne, baka da ko sisi, kana fama da rayuwarka, kana ɗan business ɗinka, haka kawai sai ka je ka tarar mace. A yanzu wannan halin da muke a ciki, a wannan zamanin da muke a ciki, wallahi ba macen da zaka je ka tara ko da a ƙauye take baka mata hidima ba. Babu ita, ko yaya ne dole wannan hidiman, ko ta 2,000 ce, 3,000 a wata a wata ne kake bata dai, ko kati ne ko waye, dole dai sai fa ka yi shi. Dole ne. Eh, ka ce wa me yasa bata yi fushi da su yayanta ba, su waye, mamanta ne da babanta ne bata yi fushi da su ba, babanta ya tara ɗiya 30, 25, suna fama suna ci da kansu da ƙyar. Ta yaya ka sani? Kaga sai da ta yadda da kai, ta baka amanna, ta jawo ka a jiki, har ta kai ka ma gidan nasu, maybe kaga halin da take a ciki. Sabida me? Tana son ne ka ɗan riƙa taimaka mata iya daidai iya ƙarfinka. Na wani namijin shi yake saba wa mace cin kuɗi da yawa wallahi. Tunda har ka gano kai talaka ne, kai ma baka da ƙarfi, kuma ga halin da take a ciki, ta nuna maka ne halin da take a ciki domin ka riƙa taimaka mata. To ba sai ka zura jiki ba kana yi mata abu da yawa ba, ta yanda mu mata muna da wani abu ne, idan ka duk abin da ka saba mana da shi ko, to idan har baka yi mana shi, to gabaki ɗaya ba za mu taɓa yarda da kai ba. Yanzu kamar kira ne, idan kana kira na sau 5 a rana, ka zo ka daina kira na sau 5 a rana, fa ba zan maka uzuri ba fa. Kawai cewa zan yi ka daina so na, maybe ka samu wata ta ɗauke maka hankali. Eh, to kamar haka ne. To ko da hidiman ce, ka koya mata ta yanda abin da za ka iya yi domin ta san cewa ko da kana da shi ko baka da shi, daman ga abin da kake yi mata, ga iya daidai ƙarfinka, iya daidai iya ƙarfinka, iya shagalinka ake cewa. Ka mata iya daidai ƙarfinka, ba dole sai ka zura jiki ba. In ta ce 50, sai ka bata 10 ko 20. Haka ake yi ai. Amma ba wai ka riƙa zura jiki ba, duk abin da mace ta ce kai mata sai ka mata. Rana ɗaya lokacin da baka yi ba, in ta zo ta ce ehem, sai ka zo kuma kana tona mata asiri, kana cewa kaza kaza, gidansu da ƙyar suke kasa ci da kansu. Wannan rigima kuce ta masoya ai. Ba sai ka zo kana tona mata asiri ba. Kai ma maybe gidan naku haka ne, ila an gagara cin ne. To ka ce kana so ka maintain ɗin rayuwarka, kana so ka fi babanta kuɗi, to ai da sai ka ƙi kula mishi ɗiya, ka ƙyale mishi ɗiyar shi, ka bar musu kayan su mana. Sai ka bari sai ka zama mai kuɗi, sai ka je ka kula mace. Amma kana irin babanta, kana talaka, kai ma a gidan naku da ƙyar ake ci, sai ka je ka kula mace, ta yaya za ka iya rayuwarka ta daidaitu? Ko ai ka san rayuwarka ba za ta daidaitu ba. Ni a yanda na gani kenan. Amma ba wata ƴa mace ko ka barta, in ka haɗu da wata, wallahi dole sai ka mata hidima. To don haka mu mata, wani abun ko wani namiji shi yake ko faɗa ne, mace kika tana faɗa ko, yawanci namiji shi yake koya mata. Idan ta haɗu da mafaɗaci ko, to shi ne yake koya mata. In son kuɗi ne, namiji ne yake koya mata. In ma iskanci ne, namiji ne yake koya mata. Wallahi duk wani abu ko yawanci duk maza ne suke koya mata. Saboda lokacin da zaka haɗu da budurwarka tana son ka, maybe duk abin da kake fa tana nan tana karantan ka. Koya mata kake, yana shiga ƙwaƙwalwanta ne, ita ba manta za ta yi ba. Shi yasa aka ce tunaninmu da naku ba ɗaya ba. Kuma kai ma ka sani tunaninmu da naku ba ɗaya ba. Kana yin abin da ya fi ƙarfinka ne, kuma yanzu ka zo baka da shi, kuma yanzu abu ya zama na gore-gore. Ya haɗa haka? Ai rayuwa bata ce haka ba, ba a haka.